Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ja mana kwanansa. Algatu malam, gashi kamar yadda karatu ya zo cewar tun kafin a haifi mutane da an taske komai nasu tsakanin ruwan da za su sha da irin arzikin da za su samu da irin takun da za su yi. To amma kuma gashi algatu malam sai muka waye gari ana jefe-jefe don a samu wani, ana sihiri, ana tsafi, ana duk abin da za a yi sai lalle mutum ya samu kuɗi. To algatu malam, wannan aya ce ba mu yadda da ita ba ko ko rashin sani ne? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Shi bata hanya biyu ce rak, ba ta uku. Ko ta hanyar jahilci ko ta hanyar son zuciya, shikenan. Waɗansu ba su sani ba, waɗansu kuma sun sani sun take, shikenan. Shi arziki Allah ya rubuta mutum ba zai wuce nasa ba, ko ba zai gaza shi ba. Iya abin da aka rubuta ba zai fita daga duniya ba sai ya ƙare shi kaf. Ko me zai yi kuwa? So da haka bai kama, sannan ba ran da za a ɗebo arzikin wani a ƙara masa, ko daidai da ƙwayar zarra kuwa arzikin wani ba zai shigo nasa ba. In ya ce ya jefi wani, ya ga yana samu, ko da wani bala'i ya faɗa wancan, illa bi iznillahi ne, sai da izinin Allah. Amma shi ɗin kuma sai Allah ya kama shi ya hukunta shi. Sannan wannan abin da iya wancan ba zai ƙara nasa arzikin komai ba, sai dai ya cuci kansa a nan duniya, zama mutumin kirki ba. Ran da ya mutu, matsalar da za ta biyo bayansa ya zama ya ji kunya. Domin duk wanda ya mutu sama ba ta yi kukan mutuwarsa ba, ya asara zuwa duniya. Wanda ya mutu ƙasa ba ta yi kukan mutuwarsa ba, ya asara zuwa duniya. Wanda duk yake wancan ya asara, ba yanda za a yi mutu sama ta yi kukan mutuwarsa, ba yanda zai mutu ƙasa ta yi kukan mutuwarsa. Allah gorin da ya wa Fir'auna kenan, ya ce fa ma baka da alaihimus samawati wal ardu. Ba a san mutum ya zama haka. Masu irin wannan bayan da za su mutu kuwa, duk wanda ya mutu in aka cire masa rigarsa sai ta yi barka, ta ce yau na rabu da mugu. Gidan in aka fidda shi sai gidan ya barka, unguwarsu in aka fidda shi sai ta yi barka, domin ya zama mustarahu minhu, mustarahu minhu. Ba haɗari a rayuwa mutum ya shirya abubuwa wanda suke marasa kyau, zama da shi ba mutum ba, halittar Allah gaba ɗaya ba ta son sa. Ya mutu a ce an duniyar gaba ɗaya ta huta da sharrinsa. Sannan kuma je fuskanci hisabi a filin alkiyama, wanda Ubangiji kiyama tana tashi zai faɗa wa duk taron kiyama, la zulmal yawma, ba zalunci yau, inna ma tujzauna ma kuntum ta'maluna, abinda kuka za a saka muku. To a nan waje ya samu matsala. Kuma duk abin da ya je na sharrin iya shekarunsa zai, wani sai ya je ya kusa ma shikenan. Wata shekara ta baiwar Allah haka ta yi, ta zo ta yi wa wata illa, ta sihirce ta, ta kamu da rashin lafiya tana ta fama. Can sai ita kuma mai illar da ta yi illa sai ta kamu da rashin lafiya. Da ta ga haka, inda Allah ya taimake ta sai ta yi wuf, ta ce wance fa da abu ne ya same ta fa ni ce ne mata sihiri, a ce ta yafe mu. Sa'a ta yi da ta mutu bata faɗa ba, ta shiga uku. Sai kenan da aka gaya wacce aka yi wancan hankalinta ya tashi, ta ce ta bata san me za a yi ba. Sai aka yi sa sai ta aiko mu, sai na ce ai sai ki yafe mata tunda ta nema. To shine sai ta yafe mata. Bayan ta yafe mata bata ci nisan wuta ba, ita wacce ta yi sihirin ita ta mutu, wadda aka kuma ta warke tana nan. Ka gani da bata nemi wannan ba ta mutu haka, to ta shiga bala'in da ba shi da iyaka, yana nan a kanta. To mutanen maka suke. Kwanakin baya ko watannin baya ko da kafin ta mutu a asibiti, ita ta dinga lissafi, ni ce ne wa wani sihiri, ni ne wa ni ce ne wa wancan sihiri, ni ne wa wani kaza, ni ne wa wancan. Tana haka dip ta aka ɗauranta. Sai da ta yi itirafi, ta yi kirarin duk abin da ta yi. Kaga ta mutu ta bayar da kura, duk zuri'arta da zuri'ar wa'yancan babu zancen zaman lafiya kowa. Kuma ta mutu a haka, waɗansu duk sun riga sun mutu, kuma ta je ta fuskanci hisabi. To wannan yana cikin bala'in da al'ummarmu suka faɗa a yanzu. Sun daina yadda da hukuncin Ubangiji da abin da